Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na filin wasanni. Shiri ne wanda hukumar gidan talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma take ɗaukar nauyin kawo muku. A duk lokaci irin wannan akan gayyato manyan baƙi su zo a baje haja, ma'ana a baje abubuwan da ya kasance na harkar wasanni. To a yau mun karɓi baƙuncin ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Malam Aminu Muhammad, wanda aka fi sani da Amisha. Malam Aminu, ai sallama da masu sauraro.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na filin wasanni.
To a ɓangare na kuma na hagu shi ma mun karɓi bakuncin wani zakakurin matashi wanda shi ma ba za a bar shi ba a fagen ƙwallon ƙafa. Ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah barakatu.
Kada ku manta za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram a Eagle 24 TV da kuma X wato Twitter a Eagle 24 TV, sai kuma shafinmu na TikTok a Eagle 24 NG, sai kuma shafinmu na YouTube inda za ku iya kallon wannan shiri da muke a halin yanzu a Eagle 24, sai kuma shafinmu na Facebook a Eagle 24. Ganin hakan ya sa gidan talabijin na Eagle 24 ya ce bari a gayyato Malam Aminu domin a zayyana wa masu kallonmu da sauraronmu me ƙwallo take ciki a halin yanzu. Za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan.
Gaskiya ƙwallon ƙafa ta canja a duniya yanzu, domin me ƙwallon ƙafa sana'a ce. Sana'a ce fiye da yadda kake tunaninta. Duk inda ka zaga a faɗin duniya, ƙwallon ƙafa sana'a ce kuma wacce ake samun kuɗi. Domin yanzu in ka dubi cewa wanda suka fi kowa kuɗi a duniya, za ka same su masu harkokin wasanni ne. Yanzu idan na ɗauko maka zakaran ƙwallon ƙafa na duniya, Lionel Messi, za ka ga yana ɗaya daga cikin wanda yake shaharu mai kuɗi a duniya. Sannan ka ɗauko Cristiano Ronaldo da ake faɗa, shi ma shahararren ɗan bal ne a duniya wanda kowa ya san shi, wanda a yanzu haka yana ƙasar Saudiya. Kuɗin da yake ɗauka, inda za a ba wa wani mutumin, ai sai ya je gida ya bacci, saboda ba ƙaramin kuɗaɗe yake ɗauka ba. Kuma yana ɗaya daga cikin world richest yanzu in zaka sa shi a fagen wasanni.
A fagen wasanni.
Sosai da sosai. Domin me duk abin da ya a fagen wasanni kuɗi yake samu fiye da yadda kake tunani. Ba za ka sa kowace ƙungiya ba a duniya sai ka sa AC Milan, domin suna da guda bakwai. To su ma team ɗin nasu, saboda su ma hali na tattalin arziki, team ɗin yayi ƙasa, sai da suka ɗauki shekara da shekaru ba sa zuwa champion. Sai last year ne, shekarar ta wuce, suka samu damar dawowa, Suka farfaɗo, suka dawo champion ɗin.
Suka ɗan farfaɗo.
To yanzu ma gashi sun kuma yin dawowa a cikin wannan. So kuma sati wancan wasannin da aka buga kafin a je hutu, sun buga wasa da su da PSG, sun ci PSG. Saboda haka a yanzu wannan rukunin na PSG, Dortmund, AC Milan da kuma Newcastle, kowa zai iya fitowa. Kuma team biyu ake buƙata a ce sun zo sun fito. To ga su huɗu ne kuma kowa zai iya fitowa. Haka yanzu PSG tana buƙatar ta ci wasa, Newcastle ma tana buƙatar ta ci wasa, kuma AC Milan ma tana buƙatar ta ci wasa, Dortmund tana buƙatar ta ci wasa. Saboda haka yanzu duk wani mai sharhi na ƙwallon ƙafa a duniya dole za su yi hasashe ne, dole sai an buga ta an tashi sannan za a ga wanda zai buga. Baka isa ka bawa wani team a ciki nasara gaba yanzu ka ce masa
Ma'ana irin abin da Hausa suke cewa wai ba a san macito
ba sai ya ƙare. To wannan shine abin da yake faruwa kenan a wannan gurin.
Ikon Allah. To muna godiya, Malam Aminu.
Amin, amin.
Ai sallama da masu sauraro.
To jama'a, assalamu alaikum, sai mu sake haɗuwa da ku a wani shirin.
Assalamu alaikum. Jama'a, sai mun sake haɗuwa a wani shirin.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin filin wasanni, wanda shiri ne da hukumar gidan talabijin na Eagle 24 ke kawo muku. Kamar yadda muka faɗa muku, za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta a Instagram a Eagle 24 TV, sai kuma X wato Twitter a Eagle 24 TV, sai kuma shafin mu na TikTok a Eagle 24 NG, sai kuma YouTube a Eagle 24, sai kuma shafin mu na Facebook a Eagle 24, sai kuma shafin mu na mail eagle24tv@gmail.com. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau, sai mu tara mako mai zuwa domin jin abin da za mu zo muku da shi insha Allah. Sai wanda ya sada ni da ku, Umar Isaac Umar Sharaɗa, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa muke cewa wassalamu alaikum.